أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce halka ta 230 daidai. Mun fara maganar inda malam yake cewa lafazin zikiri a ƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo lafazi ne wanda yake gamamme. To shine malam ya ce wa ƙala ta'ala fi suratul Ahzab, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ku yi salati ga annabi, wa sallimu taslima, sannan ku ƙara neman masa tsira da aminci a wajen Allah. Sai ya ce fa kullu man zakara Allah ta'ala, duk wanda ya ambaci Allah bi zikirin mashru'in, da zikiri wanda shari'a ta shar'anta, aw da ahu bi du'a'in mashru'in, ko ya kira Allah da addu'ar da aka shar'anta, aw salla ala nabi, ko yi salati ga annabi, wa taqabbala Allahu minhu zalika, Allah ya karɓi wannan salatin, asabahu alaihi, wanda Allah zai bashi lada akan shi. Wala yushtaratu an ya'khudhahu min shaykhin, Allah bai shar'anta sai ka karɓe shi daga wani shehi ba, shi shehin ya baka ka'idarsa wacce ba ta annabi ba. Yanzu al-Imam an-Nawawi ya rasu hijira 700 da wani abu, ya rubuta littafin al-Azkar na al-Imam an-Nawawi. Sai ya ce bal akhdhuhu min ash-shaykh mubtilun li thawabihi, karɓarsa daga wajen wani shehu ya sanya ka'idojin da sun saba ma Allah, to abu ne da yake lalata abin ma saladan sale, annahu bid'atun, domin wannan ka'idar da suka kawo bid'a ne. Ku zo ku sa rana da lokaci da komai da yanayin zikiri, za a yi guda kaza, za a yi kaza kaza. Waye karantar da haka? Ga wanda annabin ya karanta kunki. Yanzu zan ba da misali ne kaɗai. Malam ya ce wal ibadatu, ibadoji, idan ƙarana ta bid'a al bid'atu, idan bid'a ta gwama da ita, laysa laha thawabun, kowa ya san idan kai babu lada a wajen Allah. Bal yakunu ahluha, mutananta sukan kasance muta'arridina li azabillahi, sun gitto da kansu zuwa ga azaban Allah. Li'anna al bid'ata sharrun min al ma'asi, domin wallahi bid'a ta fi saban Allah hatsari. Yanzu duk wani mai zina ko mai shan giya ko mai tata ko mai luwaɗi ko duk wata majalisa yanzu da zaka wuce ka ga mutanen Allah gayu suna shaye-shaye, duk wanda ka mai magana, wani ma da ya ganka zaka ga dan basari yana ya malam, in kai mai magana zai ce wallahi su ma duk addu'a suke nema Allah ya shirye su, saboda sun san abin da suke ba kyau. Amma shi mai bid'a zai je ya ɗauko abu ya kawo ya ce addini ne, ya ce kuma in an yi Allah zai ba da dada akan wannan, za ku yi ta bala'i da shi. Ko ka taɓa ganin wani ɗan ganye ya zuƙi ganye ya ce duk zuƙa ɗaya akwai lada 1000 da Allah zai bashi? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin wani yana zane ya ce duk zane in ya ɗaya akwai lada miliyan 1000 kaza da Allah ke bashi? To shi yasa wajen barin saɓan Allah yana da sauƙi akan abin da ya shafi manya-manyan laifuffuka. Yanzu misali kaɗai za mu bayar akan abin da ya shafi matsala ta azkar. Kun ga cewa al'ummar musulmi annabi ya karantar da ita zikirin da in kana bin annabi da gaske to za ka samu cewa duk rayuwarka cike take da zikiri. Misali mu ɗauki abin da ya shafi al'azkar wanda ake yi bayan sallah. Kun ga annabi ya karantar da mu ana gama karatu sallah da kawo yabo ka ce astaghfirullah sau uku, sannan ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram, sannan ka faɗi la ilaha illa anta wa la ilaha illa Allah wahdaka la sharika laka, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Wannan fa zikiri ne fa daga bakin manzon Allah.
Shi karantar da al'ummarsa cewa ga yadda za a yi. Sannan mutum ya karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu lahu as-sana'u wal-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Sannan kai tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wannan kaifiyar da adadin cewa a zauna bayan sallar asuba da an gama sallah, lokacin ba wanda ya sai sa sai manzan Allah. Adadin a ce ga guda kaza za a yi, manzan Allah ne kaɗai yake da iko ya sa. Sannan in ka gama ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir 100, kai falaki uku, nasu uku, qul huwallahu uku. Sannan ka zo kai ayatul kursi ɗaya. Sannan ka zo ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir so 10. Sannan mutum ya zo ya karanta Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, wannan bayan sallar asuba kadai. Za ku ga mutanen nan, wannan fa zikirin da izo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da al'ummar shi ya ce ta yi, to sun ajiye na annabin sun ɗauko nasu, kuma akan nasu ake rikici, ba kan na annabin ba. Akan nasu ake rikici, ba akan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Akan nasu ake rigima, akan nasu ake rikici. To haka in ka ɗauka za ka ga cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cike take da abin da ya shafi zikiri. Na ya za a yi kaza, annabi ya karantar daga yadda za a yi shi, ya za a yi kaza, ga yadda za a yi. In ka ɗauki rayuwar musulmi tun daga farkawarsa daga bacci, sai da annabi ya karantar da kai da ka farka ga abin da za ka faɗa daga bacci. Sannan akwai zikiri na in za ka sa kaya, me za ka faɗa. Zikiri na idan kai sabon kaya, sabon ɗinki ne, manzon Allah bai ƙyale ka ba sai da ya koya maka ga abin da za ka faɗa. Zikiri idan za ka cire tufafin ka ajiye, sai da annabi ya koya maka ga zikirin da za ka yi. Zikiri za ka shiga bayi, ya koya maka. Zikiri za ka fito daga bayi, zikiri kafin alola, zikiri bayan ka gama alola, zikiri lokacin da za ka fita daga gida ka tafi wani ji, zikiri lokacin da ka gama harkokinka a waje za ka dawo ka shiga gida, zikiri lokacin da za ka fita daga gida ka tafi masallaci, zikiri da addu'a lokacin da za ka shiga masallaci, zikiri lokacin da za ka fita daga masallaci. An gama kiran sallah, ga irin zikirin da za ka yi. Ka shigo masallaci, ka yi kabbara, ga zikirin da za ka buɗe sallah da shi. A ruku'u annabi ya karantar da zikirin da za a yi. Ɗagowa daga ruku'u ya karantar da zikirin da za a yi. Sujjada annabi ya karantar da zikirin da za a yi. Addu'a tsakanin sujjada guda biyu ya karantar. Sujjada ta tilawa ya karantar. At-tashahhud annabi ya karantar da yadda za a yi. Salati ga manzon Allah ya karantar da ya za a yi. Addu'a bayan tashahhud na ƙarshe kafin kai sallama, annabi ya karantar ya za a yi. Zikiri bayan sallama ya karantar. Addu'a sallar istikhara. Yanzu istikharar nan yaudaran mutane ba yaudaran mutane ake da ita ba, su waye suke wannan yaudaran? Mutum in ya zo ka ce to ga sallah ce annabi ya karantar, ka je ka dinga yi, sannan ka nemi shawara. Idan kana yin wannan sallar kana addu'a kana roƙon Allah, idan ka ji Allah ya sa maka natsuwa ka yi abin kasuwanci ko aure ko kaza ka yi. In ka ji Allah ya sa maka baka natsu ba, to ka haƙura ka bar abin. Amma da fa duk fa an karantar da mutane cewa istikara fa wani ne zai maka fa. Kowa ya san wannan, kuma su waye suke yin wannan? Eh, wai sai mutum ya ce wai ya je an masa istikara. An nuna maka na ana so sai an mai da kai bawan wani da ƙarfin tsiya, ba bawan Allah ba. Da ka istikara ma salatul istikhara wanda shi Jabir i faɗa, me ya faɗa Jabir? Cewa yi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. A cikin istikhara A cikin duk al'amuran mu, kama yu'allimuna surata, kamar yadda annabi yake karantar da mu suran alqur'ani. To mu ma haka ya kamata a karantar da mutane, kowa ya istikharan nan da kanshi. Amma saboda malam wayannan mutanen matsala ne, in ka je mutum sai ɗauko wani carbi, sai wani wurar, sai wurga shi a gabanka, sai ce ka damƙa, sai ya fara damƙa, sai ya zo ana Allahu, Muhammadu, Jibrilu, shaidan. Wanda ka damƙa ya faɗo kan Allah, sai a ce maka buƙata za ta biya. Jibrilu ma sai a ce maka, Muhammadu ma buƙata za ta biya, Jibrilu ma buƙata za ta biya. In ya faɗo kan shaidan ne, sai a ce maka to sai an saki. To kuma duk wanda ka damƙa fa, in ka damƙi Allah ko annabi ko Jibrilu, sai a ce maka to kuma dole fa sai an yi aiki. Wannan istikaran to garin aiki ne za su cinye ragunan mutane da kaji. Sai a ce to sai ka je ka nemo rago uda irin mai layin nan, sai a ce maka sau to rabin sai ya zama fari, rabi ya zama baki. Da haka za su cinye ma kuɗi. Wayannan mutanen ba su da imani wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su da imani. To zikiri na safa da yamma, yanzu zaka ga in zaka ce zaka dinga yin azkarul masa da saba, wallahi in dai wa'annan zikirin da annabi ya karantar da musulmi kace zaka dinga yin su bayan sallar asuba, bayan zikirin da ake na bayan sallar asuba, zikirin safe, in ka ce zaka zauna ka yi su duka, zaka ga sai ya ɗauke ka kusan sai rana ta fito. In ka ce zaka yi shi da yamma, baka da lokacin da zaka je kai wazifa, dan zaka zauna tun kusan bayan la'asar ne, ko daga karanci sai ya ɗauke ka awa ɗaya. To da ka je kai wazifa, ba gara kai zikirin da annabi ya karanta ba, in ma zikirin kake jin? To sun ajiye na annabin, ga zikirin da ya karantar da safe, ga zikirin da ya karantar da yamma, sai suka kirkiri wani zikiri a wajen wai lazimi. Kuma lazimin fa ba fa na annabi ake ba, fa na wani ne ya kawo ake yi ba. Amma daga ƙarshe sai a tike, sai a ce maka ai wannan ɗariƙa babu abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi sai waye. Haka suke yaudaran mutane da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka wallahi waɗannan abubuwan da aka kawo kishiyantar abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah ne. Haka suke yi. To zikiri, annabi ya karantar da zikiri, yana ciki akwai zikiri na me? Na bacci. Akwai zikiri lokacin da dare ya juya. Akwai zikiri lokacin da mutum ya farka ko ya samu firgici daga bacci. Sannan idan ka yi mafarki, me ya kamata ka karanta? Zikiri na ƙunutun wuturi, zikiri wato ƙarshen sallama daga wuturi, addu'ar baƙin ciki, addu'a lokacin haɗuwa da maƙiya, addu'ar wanda kake jin tsoron zaluncinsa, addu'a akan maƙiyi, me za ka faɗa idan kana jin tsoron wasu mutane, addu'a ta wasu wasi akan imani. Ana bin ka bashi, ka rasa yadda za ka yi ka biya bashi, sai da annabi ya karantar da cewa ga addu'ar da za ka dinga yi: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasali wal bukli wal jubni wa dal'i daini wa galabati rijali. Wannan fa addu'a ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idan ana binka bashi, ga addu'ar da zaka dinga yi, Allah zai hure maka yadda zaka biya. Me matsala a ciki? Yanzu in al'azkar ne na al-Imam Nawawi, ana samun shi a waya da PDF. In ka ɗaura ga zikirin da annabi yake, ka ɗauka kai ta yin kayanka. Waye zai ce a'a? Sai dai an mayar da mutane sun zama bayan mutane da ƙarfin tsiya. Sannan akwai addu'a ga mutumin da al'amari ya masa, addu'a ta wasuwasi a cikin sallah da karatu, addu'a lokacin da al'amari ya wa mutum tsanani, sai da annabi ya karantar da mu cewa ga abin da zaka dinga faɗa: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu mai sahalan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Sannan addu'a akan me? Addu'a lokacin da mutum zai a wani abu zai auko masa wanda bai yadda da shi ba. Akwai addu'a akan an maka an ma wani haihuwa, za ka yi masa addu'a, ga abin da za ka yi masa, in zai mayan maka da amsa kai da kai masa addu'a an mai haihuwa. Duka sai da annabi ya koya mana, ya ce ga yadda za ni abin da za ka nemo ‘ya'yanka tsari da shi.
Addu'ar da zaka in ka je gaida mara lafiya, sannan addu'ar da zaka yi ga wanda ya ɗeba tsammani daga rayuwar shi. Me zaka lakkana wa mutum lokacin da kaga alamar mutuwa ya halattu? Addu'ar wanda aka musibantar da shi da musiba, addu'ar gashi nan, addu'a, addu'a, hatta addu'ar zaka yi tafiya ga abin da zaka karanta, ka je gari ga abin da zaka karanta. Duka fa wannan fa sai da manzon Allah ya karantar da al'umma shi ga yadda za ta yi irin waɗannan abubuwan. A'a, su wannan abin na annabin bai ishe shi ba, sun je sun kawo wani wasu tsofaffi, kuma sun ce dole sai an ajiye annabin na wannan na annabin, sai an bi wa'annan tsofaffin. Shi yasa kullum ana ƙoƙarin a nuna wa mutane su ga girman manzon Allah su bi shi, su kuma suna ta ƙoƙarin sai sun nuna wa mutane girman wasu tsofaffi. Wannan shine sai yasa ba su da wata magana daga maulana, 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 shikenan. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Kama haqqaqahu al-imam Abu Ishaq ash-Shatibi, kama yadda al-imam Abu Ishaq ash-Shatibi ya tabbatar da wannan fil I'tisam, a littafinsa al-I'tisam, ya ce wa qad akmala Allahu dinahu, Allah ya cika addininsa, wa ballagahu, sannan ya isar da addinin afdalul khalqi, mafificin halitta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce fa kullu, dukkan man nasaba nafsahu, wanda ya kafa kansa li'ita'il auradi, wajen shi bi zai ba mutane zikir wurdi, wal azkar, shi zai bayar da zikiri, to faqad ibtada fi dinillahi, to ya kirkiri wani abu cikin addinin Allah. Wa arrada nafsahu, ya bujiro da kansa li azabillahi, ga azaban Allah. Wa kadhalika man akhadha anhu tilka al-awrad, haka duk wanda ya karɓi wannan wuridin. Kuma wallahi in ka karɓi wannan wuridan na wa'annan malaman, to dole sai ka saki na annabi. Wallahi ba za su taɓa haɗuwa ba. To wannan karatun shine karatun da ba sa so mu dinga wa mutane. Sai ku zo ku dinga cewa ai ku ba wani abu daga salatin annabi sai zikiri sai hailala. Da salatin annabin da zikirin da hailala, wannan sharaɗin da kuka sa musu da lokaci da kaifiya, waye ya sa musu wannan sharaɗin? Allah ne ya karantar da annabi ya ce ai haka, ko kuka tsara kayan ku kuke yin sa haka? Sai sa ga kullun sun dage sai wai ba dole ba ne sai abin da annabi zai zama addini. Mu wallahi a gurin mu duk abin da annabi bai zo ya karantar, wallahi ba zai zama addini ba. Qala ta'ala fi suratul ma'ida, Allah ya faɗa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata. Shi yasa malamai suka ce akwai bambancin tsakanin akmaltu da atmamtu, saboda akmaltu abin da an cika shi ba za a sake kawo wani abu ba, amma atmamtu ita ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala ba lokaci ɗaya ake cika ta bari ya zama ba wani abu da zai ƙara zuwa. Shi yasa ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, sannan wa raditu lakum al-islam dina. Fal awradu, wa'annan awradu din, wal azkaru, da wa'annan azkar din, in kana nabiyyu qad jaa biha, idan annabi ne izo da ita, fama sha'anu hadha at-tufaili alladhi nasaba nafsahu. To wayannan ƙananan yaran ina dan in ka hada su da manzon Allah a matsayinsa, to ƴan ƙananan yara ne. Me sha'anin wannan kana da ya zo da shi, wanda ya kafa namsa kansa wasitatan bainal haqqi wa bainal khalqi, ya ce shine tsakiya tsakanin Allah da halittu. Wa arada an yajuda bimali ghairihi, yana so ya kyauta da dukiyar waninsa, alladhi la yamliku minhu shay'an, wanda bai mallake komai ba. Fa huwa muhtalun kazzabun, kawai mai dabara ne, maƙaryaci kawai. Yuridu an yasta'bida al-jahili ne, yana so ya bautar da jahilai. Wa yanhaba amwalahum, ya ƙwace dukiyarsu. Wa yufsida uqulahum, ya ɓata hankulansu. Kuma in kana cikin ɗariƙa kan akwai hidima. Shi yasa waɗansu sai ga yana can da ya dawo nan sai ya zama maruwaci, saboda can duk dabarar da za a karɓi kuɗin ka sai an yi wallahi. Wa yudullahum, ya batar da su an siratillahi almustaqim, daga tafarkin Allah madaidaici, alladhi taraka rasulullahi ummatahu alaihi, wanda annabi ya ba al'ummarsa akan shi. Qala Allah ta'ala fi suratul an'am, Allah ya faɗa a suratul an'am ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi.
Wala tattabi'us subula, kada ku bi ƙananan hanyoyi. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai ya raba ku daga wannan tafarkin nawa. Zalikum wasaqum bihi, wannan wasiya ce da Allah ke muku, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. Yana daga cikin wasiyoyi da Allah subhanahu wata'ala ya a cikin suratul an'am, tun daga wasiya ta farko, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, cewa ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta a kanku. Na farko shine Allah tushriku bihi shay'an, kakku kuskura ku hada Allah da wani. Na biyu, wa bil walidaini ihsanan, iyaye uwa da uba ku kyautata musu. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe iyayenku dan jin tsoron talauci. Allah subhanahu wata'ala ya ce nahnu narzuquhum, mu ne narzuqukum wa iyyahum, mu muke azarta kuma azarta su. Sannan wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana, kada ku kusanci alfasha wacce ta bayyane da ta ɓoye. Sannan wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun taqilun. Sannan Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum, idan za ku yi magana fa adilu walau kana za qurba zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan wasiya Allah ke mana, ko za mu yi hankali ko za mu yi tunani. Sannan ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, ita ma da ya gama sai ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kun ga na farko la'allakum taqilun, na biyu la'allakum tadhakkarun, na uku la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron Allah. To shine nan malam yake cewa rawal Imamu Ahmad, al-Imamu Ahmad ya rawaito bi sanadihi, da sanadinsa, ila Abdullahi bin Mas'ud, zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Me yake faɗa? Yake cewa a khatta Rasulullahi khattan biyadihi, annabi ya sa an ja dogon zane da hannunsa. An gane? Annabi ba wai bai iya rubutu ba ne, ba wai bai iya karatu ba ne, ya iya amma baya yi. Kwarai. Ayar da ta ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, baka kasance kana karanta wani littafi ba sannan ba za ka rubuta shi da hannunka. Ba shi yake nuna cewa annabi bai iya karatu ba, ba shi yake nuna cewa bai iya rubutun ba, a'a. Bai koye su a wajen kowa ma, karatun da rubutun kuma ya iya amma baya yi. Saboda dole duniya ta yadda ta sallama cewa kuma shine malamin kowa din. Wannan shine. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce hada sabilullahi, wannan ita ce hanyar Allah, mustaqiman miƙaƙƙi. Wa khatta an yaminihi wa shimalihi, ya ja zane dama da hagu. Sun maƙala, sannan sai ce hadihi subulun, wayannan su ne ‘yan ƙananan hanyoyi. Laisa minha sabilun, ba wata hanya daga cikin ‘yan ƙananan nan, illa alaihi shaitanu, shaitanun, fati akwai shaitan ya da'u ilaihi, wanda yake kira zuwa ga wannan hanyar. Mafi ƙarancin abin da za ka iya yin misali yanzu wanda mai saurare zai iya ganewa, haka manzon Allah ya ja dogon zane haka. Da ya ja dogon zane haka shine kwatankwacin dogon zanen da annabi ya ja haka. Sannan sai ya dawo sai ya ja 'yan ƙananan zane haka dama da hagu. Idan mai kallo yana iya kallo, yana iya ganin a jiki yanzu nan ga dogon zane haka, sannan ga 'yan ƙananan zane haka gefe-gefe. To sai annabi ya ce a jikin wannan ita ce hanyar sami ƙaƙƙiya wacce za ta kai ka aljanna. Sannan waɗannan 'yan hanyoyin da ke dama da hagu akwai shedan da ya zo ya tsaya, wanda shi ƙoƙarinsa so yake ka sauka daga kan wannan ya dawo da kai kan wannan gefen. Wannan shi ne da duk wani ɗan bida'a za ka samu cewa ɗaya daga cikin wannan hanya yake, ko ka same shi a dama ko a hagu. Wanda bai san addini ba, tunda hanyar asali ta jona da wannan, to zai ɗauka cewa eh hanyar ta annabin ce mai ƙaƙƙiya ke kiran shi zuwa gare ta, kuma wallahi ba hanyar annabi ba ce sallallahu alaihi wasallama.
Sannan sun maƙara, sannan sai annabi ya karanta ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan dogon zanen da kuka ga na ja shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi ƙananan hanyoyin da ke dama ko hagu, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai ya raba ku da wannan tafarkin nawa. Shi yasa za mu ga a suratul an'am da Allah ya gama magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce summa atina Musa kitaba, sannan muka ɗauki littafi muka ba Musa tamaman alallazi ahsana, littafi cikakki, sannan akan abin da yake shine mafi kyau, wa tafsilin, sannan littafin da muka yi bayani daki daki, likulli shay'in, kowane irin abu, wa hudan, littafin da aka ba Annabi Musa shiriya ne, wa rahmatan, sannan rahama ne na Allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, dan wa'inda za su ainihin wato haɗu da Allah su imani. Sai da ya gama magana da Annabi Musa sai ya ƙara dawa sai ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, to ga littafi nan fa mai cike da albarka mun saukan muku da shi, fattabi'u, ku bi shi, wattaqu, sannan ku ji tsoron wanda ya saukar da littafin nan, la'allakum turhamuna, lalle in kuka ji tsoron sa tabbas za a yi muku rahama. Menene dalili yasa ya ce ya saukar da littafin nan a bishi? Sai ya ce an taqulu, saboda kada a je gobe alkiyama ku ce inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina. Ana magana da Larabawa ne a lokacin, amma hamu ya shafa. Kakku ce ai an saukar da littafi akan wata jama'a ne, Yahuda da Nasara, kafin mu. Wa yankunna an dirasatihim lagafilina, wallahi ba mu iya karatun littafin su ba. Aw taqulu, ko kada ku ce law anna unzila alaina alkitabu, da mu aka saukar da littafi, lakunna ahada minhu, da mun fi su zama kan shari'a. To sai Allah ya rufe bakin kowa sai ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujja ta riga ta zo daga wajen Allah, wa hudan, shiriya, wa rahmatun. Allah sai ya ce faman abulam, wane ne mafi zalunci mimman kaddaba bi ayatin lahi, irin wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, kuma ya juya mata baya. Allah ya ce sanadijil ladina yasdifuna an ayatina su al'azabi bima kanu yasdifun. Duk wanda kuma ya juya ma ayoyin Allah to sai ya ga mummuna ukuba, in ji Allah. To duk da haka yake cewa to hal yanzuruna, akwai inda ba komai suke jira ba illa an yi atiyahumul mala'ikatu, sai idan mala'iku sun zo sannan za su yi imani. Aw ya atiya rabbuka, ko ubangijin ya zo, kamar yadda wani cikin wa'annan yaran ya ce annabi ya fi siffofin Allah da sunayen Allah daraja. Inda Allah ya ga inda da wai dan me Allah bai turo siffofin nasa ba sai ya turo annabi? Wai turo annabi shine dalili akan cewa annabi ya fi siffofin Allah da sunayen Allah daraja. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabla aw kasabat fi imaniha khaira qul intadiru inna muntazirun. To shi yasa da ya gama maganar sai ya kawo maganar rarrabo addini, yace innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ko innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, kai annabi baka tare da su, inna ma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna. Wannan shine. To dan haka sai yake cewa wa zakara al-hafiz Ibn Kathir fi tafsirihi, Ibn Kasir ya ambata cewa anna hadha al-hadis, wannan hadisin rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban wal Hakim, wa qala, ya ce ala shart ash-shaykhain, akan sharadin Bukhari da Muslim. To gobe za mu tashi wa tufiya Rasulullahi, annabi ya rasu ko 230, annabi ya rasu. Da mu ji ba'dan akmala Allahu ad-din, bayan Allah ya cika addini. To daga baya yan ƙare-ƙare suka zo aka yi ta ƙarawa, aka zama yan ƙwaya a addini, aka yi overdose, har addinin ya zama abin da ya zama yanzu. Har ana so a mayar da addinin musulunci ya koma kamar kiristanci. Kawai wani ya zo ya rubuta waƙa ya ce wannan waƙar tasa duk inda kake da ka karanta ta zaka ji ma'aikin Allah na shigowa. Allah ya samu dace.
Lokaci yana hararar mu, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.